Ya zama kadangaren bakin tulu ne. A jefe shi a fasa tulu, a bashi ya ɓata ruwa. To saboda haka abin da nake so da kai, ka yi gaggawa a samu Hajiya Wura Gaɗa. Ka haska fuskarta da fararen takardu don a yi gaggawar sa lokacin auren ku da Hajiya. In ba haka ba, wannan jinkirin da ake yi shi yake ba wannan yaron dama ya ci maka mutunci a gaban matar da kake so ka aura.
Wallahi gaskiyanka ne, Alhaji Sani. Yaron nan so yake ɓata ruwa, ni in rasa shi ya rasa. Ka duba cin mutunci da wulaƙanci. Ya ci kwalata a gaban Hajiya. Akwai tozartar da ta wuce haka ne?
Alhaji, sun da na gaya maka, wannan yaron shirri yake da maka da shi. Kuma idan ba mu gaggauta ɗauki mataki akan wannan yaro ba, ko muna iya faruwa.
To ni ma zan neme shi da sharri. Tun da sharri yake nema na da shi, zai ga sharri.
Muktar, ina za ka? Da wannan abu a hannunka. Kar ka je ka kunno ma kanka wutar da ba za ka iya kashewa ba, dan Allah dan Annabi. In dai wannan mata ce Hajiya Wura Gaɗa, na san halinta, ba ta da kirki, ba ta da mutunci. Tare muka taso ƙauyenmu ɗaya fa da ita. Iyayenta dukkansu talakawa ne, amma ba ta ƙaunar talaka.
Ni fa Hajiya ba ita bace matsala ta, Umma. Wannan alhajin ne da yake wani sawa inda ba suna bina duk inda na shiga. Hawan fako na fuski. Suna nema su yi min illa, abin da sa nake yawo da wannan makamin kenan dan kare kaina.
To ka je ka jefa kanka a cikin rijiyar da ba za ka samu wanda zai taimaka maka ba, don Allah ka bari.
Umma, duk lokacin da nake neman agaji, ko da wani bai agaza mun ba, ni da Allah na dogara. Na san Allah yana nan. Kwanta da hankalinki.
Shikenan. Allah rufa asiri. Ni wannan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya mai nasara.
Amin wa alaikum salam. Kuma ina godiya da kika kira ni da wannan sunan, mai nasara. Na gode miki.
Dama kai ne? Wallahi inda a ce na san cewa kai ne, ba zan ɓata lokaci na wajen yin kwalliya ba dan in zo na ganka. Na ɗauka saurayina ne mai nasara, farin ciki na. Har ina tuntuɓe wajen gudu wajen zuwa in ganin ka?
Me ya kawo ka nan ƙofar gidan? Kai maye ne? Ba na ce kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan ba? Me ya kawo ka? Eh? To bari ka ji in gaya maka, ko da maza za su kare a doron ƙasa, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye ba.
Amma gaskiya idan kika raba mu baki mana adalci ba, saboda zuciyoyin sun shaƙu da juna. Bai kamata a ce an raba mu ba, ni da ce.
Da Allah dakata Muktar, kai wannan irin ɗaye manna ne, an ɗaye ka kaman ne, an ɗaye ka kaman ne. Kai kaga kun yi daidai da Hajiyayye? Ha? Wannan wani irin maita ne?
To ko ciwon so zai kashe ka, wallahi sai dai ka faɗi a nan ka gama birgimarka, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye ba. Ke kuma ya aka kika fito? Me ya kawo ki gurin shi? Eh?
Ni na ɗauka saurayina ne mai nasara. Ɗauka cewa shi ne.
Mai nasara? Wani matsiyacin da ya riga ya bayyana miki kansa tun a rubutunsa na wasiƙa. Za ki ce kin zo sauraron mai nasara? Kar ki manta akwai baikon Alhaji Badamasi fa a cikin gidan nan, kuma auren ku sauran mako 2 tag ya rage. Za ki wuce ki bani guri ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan? Za ka wuce ne ka tafi ko kuma sai na sa karnuka sun mun kaca-kaca da kai a nan gurin? Kar ka wuce ka turo maka karnuka su kaca-kaca da kai.
Me ya faru?
Me yasa kake so ka aure matar da ba taka ba?
Eh?
Bayan ka san cewa samarin yanzu su suka dace da su auri matan yanzu.
Wallahi matar da zan aura shawara mako guda a ɗaura mana aure. Na riga na gama komai.
Dube ka tsofai tsofai da kai. Saboda kana gadara da arziki, kana neman yarinya sa'a jikanka, ko kunya baka ji ba.
Alhaji, ba za mu barka haka ba. Wannan shine gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Idan muka ƙara ganin ka da wannan yarinya Hajiyayye, duk abin da muka maka to ka kuka da kanka.
A ni da kai ma na rabu da ita.
Za ka rabu da Hajiyayye?
Eh, na rabu da ita ma da kai. Wai haƙuri.
Ba za mu barka haka ba. Za mu maka hukunci daidai da abin da ka aikata a baya.
Ah! Wai Allah, la ilaha illallah. Allah. Ya haƙuri bawan Allah, wallahi na rabu da ita. Na rabu da ita daga yau. Ya haƙuri.
Kai!
Mataki da suka ɗaukan nan gargaɗi ne gare ka, Alhaji Badamasi. In ka kuskura ka sake shiga tarkonsu, to sai dan wani ba kai ba.
Wallahi abin da suka ce min kenan. Ai da ni saukan kulke a goshina.
Subhanallah.
Wallahi ban san lokacin da na amsa amsan mai tambaya ba. Ga su ba su da imani, ko fuskar su ba na ganewa.
Kai.
Wato Alhaji Badamasi, kai yaran yanzu wallahi akan abin da suke so ba su da imani ko kaɗan. To tun da wannan abu ya kai ga matakin ɗaukar rai, gaskiya kamata yi kai gaggawa duk yadda za a yi a samu a haɗa auren nan da wurwuri.
Kuma Alhaji Sani, gashi lokaci zan da ƙurewa yake. Hajiya ta kusa dawowa fa. Kuma babban burina a ɗaura auren nan kawai sai dai Hajiya ta tarar da amarya a gida.
Ƙwarai kuwa.
Amma gashi abin yana neman ya lalace.
Wannan aure da za a yi kuwa shine zaka guma ma Hajiya Homa don ita ma ta san cewa abin da take maka baka jin daɗin shi. To Allah Garba, kana me abin da ya kamata mu yi kenan.
Ta.
Ba ita ɗinwa Homan me?